Ba dan mama, wannan wace iriyar shata ka ɗauka? Ka bi ka tayarwa da kowa hankali. In lokacin dawowar ka yi, ai sai ka ajiye ta baka abin da ya sauka, ba sai ka dawo gida ba.
Matar ce da na ɗauka ƙwaro tana da kirki. Na gwada ma in ajiye ta, ta nuna mun ba ta jin daɗi, sai na fasa. Dan lokacin ma da na ɗauke ta 130 kawai ne, ita ce ta bani wannan naira 10,000.
10,000? Wannan fasinjan biyan balas kawai ka ɗauka. Duk da dai ana bi na balas ɗin sati 2 to amma kawai rabi ta zami. Ga wannan.
Gobe ma ina da alƙawarin ɗaukar ta.
Gobe? A gobe ni zan kai ta. Za mu je da kai, in ka haɗa ni da ita kawai sai kai ka dawo gida. Sai ni in je in kai ta.
Ok, to shikenan. Ba komai. Da ni da kai ai duk ɗaya ne.
5,000 ta fito yanzu. Bare kuma a ce ni na ɗauke ta. Ai sai abin da na gani.
Sanadiyar ɗaukar da ne mata kin ga abin da na samu kuma.
Gaskiya dai kan abin ya yi daidai, Allah ya sanya alkhairi. An gode kuma. Amma dai gaskiya nan gaba kar ka ƙara yin irin haka, kaji? Kaga rashin ba a ganka ɗin nan ba ya tada mana hankali sosai wallahi. Kar ka so ka ga yadda duk hankalin mu ya tashi. Yanzu yar uwarka nan ka gani yau kukan da ta yi ba kaɗan ba ne saboda rashin ganin ka da ba a yi ba. Nan gaba da Allah a kiyaye, kaji?
Ashe da ma haka kike so na? Kin zata sace na aka ko?
A ina son ka mana ƙanina. Ina son ka sosai, Allah Ubangiji ya taimaka. Allah ya ba mu sa'a.
Da kai ba zan ƙara daɗewa ba kamar haka. Ko da an gama na daɗe, kar a damu yanayin aiki. Ƙila na yi ta wajen brigade. To umma, haɗa mun da su. Haɗa mun da wa'ancan. Ko sisi ba zan ɗauka ba don ina da na kashewa.
Ƙanina banki sai haɓaka yake ta yi. Allah Ubangiji ya taimaka.
Kin ji tafi umma. To shikenan, tunda ba kya so a biya miki kuɗin makaranta da kayan sallah da yawa, sai na nan ga kashe abuna kawai na huta. Ko?
A'a, ka ci gaba da tarawa ƙanina. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, summa amin.
Yanzu abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari ka je ka ga mahaifinka. Kaga duk zirga-zirgar da aka yi yau ta yawon neman ka tare da shi aka yi. Ka je ya ganka hankalinsa ya kwanta shi ma, ka ji ko?
Gaskiya ne.
Allah ya albarka, Allah ya ƙara buɗe.
Amin, amin.
The number you have reached is not.
Ban gaya miki in zaki fita ki sanar da ni ba?
Banda abinka me za ka yi da ita? Ta tafi can tana yawon kama tasharta. Yau tana can, gobe tana can.
Ke idan ban miki mugun duka ba shege in game da ke a bariki, sannan kuma ki zo ki dinga min irin wannan tambayar.
Dan da daɗe.
Tirka-tirka tirke rashin gaskiya ta tunzura wa'yansu mutane uku daga gabas sun yi yamma. Ko me hakan yake nufi? Ku biyo mu cikin shirin Zahiri ko Baɗini.
Duk abin da kake yi, ina wanda suke kawo min labarin ka. Kar ka ɗauka cewa ban san abin da kake yi ba. Kar ka fita a gidan nan har zuwa lokacin da zan dawo.
Zahiri ko Baɗini.
Ah, ai Alhaji ka san tamu ba irin tasu ba ce.
Allah ko?
Allah.
Amma wallahi Bara'atu, rayuwarki akwai abin mamaki.
Dalla ina. Ina ruwanki da rayuwata? Haka nake gani ya fiye min. Kin haife ni ne? Ke waye san me kike aikatawa?
Anya rayuwa ta yi a haka?
Ne jarabta ce ko ƙaddarar rashin sa'ar aihuwa? Shirin Zahiri ko Baɗini shine amsa.
Yarinya ce ni, ba zan ce na san irin ɗacin da uwa take ji a ranta ba idan abu mara daɗi ya faru da 'yarta. Dan Allah mama ki yi haƙuri.
A gefe ɗaya kuma akwai wani attajiri kuma fajiri, ba shi da aikin yi sai safaran miyagun ƙwayoyi da kuma neman mata. Wane ne wannan?
Saboda yarinyar nan duk yadda za a yi gobe muke so mu tashe ta.
Shirin Zahiri ko Baɗini shiri ne na kamfanin Maska Production Nigeria Limited.
Ina kai ina 'yar tasha.
'Yar tasha?
Kwarai kuwa.
Safiya fa.
Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita.
To menene kuma abin tsoro?
Ba tsoro nake ba Alhaji.
Wallahi abubuwan ne suka ɗan yi yawa ne.
Wannan kura da fatar akuyar da kike min yayi yawa. Ko ba komai Safiya, ni yayarki ce, na girme ki. Haka zalika zahirinki da baɗininki a tafin hannuna nake ganin sa. Ko kin manta lokacin da na ganki a 48 Lodge ke da wani?
Ba da umarni Malam Sa'adu Maska. Zahiri ko Baɗini coming soon.
Tsuwa, ka san halin yau gari sai a hankali. To Allah dai ya kare ku, Allah ya ƙara tsarewa. Allah ya tsare ka ya kare abin da duk zai zama sharri.
Amin amin.
In ka je ka gaishe ta, ina nan tafi nema insha Allah.
Amin amin. In Allah yadda za ta ci.
Insha Allah.
In Allah ta ci.
Dai da gida, na gode.
Yau baba, na gode, ni zan tafi.
To ai kafin ka tafi dan baba. Ah, wallahi yau din haka na tashi sai haƙuri da mu fa. Akwai dan wani abu zan samu a wajenka?
Eh, za a samu, za a samu.
To.
Bara in je gida sai in je in kawo.
Gida?
Eh.
To me nake? In bi ka can gidan mana, in na karɓa ka ga daga nan ma na yau ce fa ne to.
Haba baba, ka huta, ni sai in je in kawo ma ce fa nan ma sai in yi ma in kawo.
Kai dan baba, ina wani hutu wajen talaka? Ai talakan ƙasar nan ba shi ba huta, musamman ma mu dillalai. Mu dillalai da ke ganin mu tafiya a wajen mu yanda ka san falke haka muke. Yaro mu je in karɓa abin da zan karɓa. Allah kuwa.
Ki haƙuri Hajiya, haya ce ta kai mu nesa.
Alƙawarin zuwa ka cika, amma ba na lokaci ba.
Kin gan mu nan tun daga nayi ba muke ɗauki muke cike empty don mu zo mu da cika alƙawari.
Ka kyauta, yau ku biyu kuke aikin kenan?
A, ogana ne ai.
Ai yau Hajiya ni ne zan ɗauke ki, shi sauka zai wuce gida.
To ai da kai muka yi alƙawari ba da shi ba. Saboda haka idan ba za ka ɗauke, in ba kai za ka ɗauke ni ba, to ga 500 ku ƙoye man da kuka ƙona ku koma gida.
A Hajiya, bari ya ɗauke ki, ai duka ɗaya ne.
To shi kenan, ga 500 ɗin.
Na gode Hajiya, kai kuma Allah ya tsare.
Allahumma amin.
To amin, na gode ni ma. Da alama kuɗin da na baka jiya duka ka kai masa ko?
Ai haka ya kamata na yi tunda mashin ɗinsa ne ya aikaci kuɗin.
To ai ni kuma kyautatawa ce ta sa na baka, ba wai kuɗin aikinka ba ne gaba ɗaya.
Da kin sanar da ni tun ajiye shine nake da damar da zan halatta wa kaina wani abu daga cikin kuɗin.
Gaskiya ne, kada ka damu. Ai gaba ta fi baya yawa. Yau ba wata unguwa ce da ni muhimmiya ba. Wannan fitarka ce kawai. Sai inda kake so mu je za mu je.
Kamar ya uzurina ne kake da shi?
Gashi.
Me za a yi da ita?
Siyo maka ne idan ka ci gaba da amfani da ita. Na san dole kana da buƙatar ta a matsayinka na ɗan gayu kuma ɗan saurayi. Kaga duk lokacin da nake so ka ɗauke ni, sai na kira ka kuma ka zo.
Na gode Hajiya.
Layin da ke kan wayar lamba ta ce kuma yana da rijista. Za ka ga sunana a ciki, sunana Hajiya Nafi.
Na gode. Ni kuma sunana na gaskiya Abdul Shakur, amma ya ɓata, ko dan ko a gida ba a kirana da shi. Dan ko a makaranta ma ba da shi nake amfani ba.
Ni kuma kaga sunan naka ya min daɗi.
Saboda haka da shi zan dinga kiranka.
To na gode Hajiya, Allah ya ƙara arziki.
To amin ɗan saurayi.
To yanzu kuma ina zan kai ki?
Kewayawa kawai za ka yi da ni na gagari.
To shi kenan.
Anya kuwa ba zan dasa ayat tambaya akan wannan matar ba. Yaya daga kawai ta hau abin hawa na haya ka kai ta ka sauke ta biya, kuma sai a bige da siyan irin waɗannan kaya masu daraja har da wannan faskareriyar waya. A'a. To gaskiya sai na sanar da mahaifinka. Bari ya zo in sanar da shi, shi kuma mu ji me zai ce akai. To kawai daga haɗuwar titi a ɗauke ki a ajiye kuma. Kai, bari mahaifinka ya zo mu ji abin da zai ce.
Cikinsa za ya